Ƙalubale gare ku 'yan siyasa, musamman ma na jam'iyyar APC. Mun samu labari cewa wanda ya tsaya aka ba da belin Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi wani jigo ne a cikin tafiyar APC, kuma babba ne mai faɗa a ji a Najeriya. Wannan dalili ke yadda ya sa baki aka ba da belin shi har ya fito ya ci gaba da kalamai na ɓatanci ga Sayyidina Rasulullahi. Bayan fitowar Idris Dutsen Tanshi ya ƙare mummunan magana ga Sayyidina Rasulullahi, kamar yadda na yi muku play ɗin bidiyo inda yake cewa Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam giwa, wanda wannan shi ma ɓatanci ne ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Ana ta giwa, ina kuma ga ƙananan kiyashi? Ya siffanta manzala sallallahu da giwa, wannan reni ne ga Sayyidina Rasulullahi, ya nuna bai ganin darajar manzala. Kuma ya bayan fitowar shi ya ƙara maimaita ainihin wannan mummunan kalamai, ba janyewa yayi ba. Gara waɗansu da ake tuhuman su da irin wannan kalaman sun zo sun janye kuma sun ba da haƙuri, amma shi saboda ya isa. Abin mamaki kuma wai a cikin jam'iyyar APC aka samu wani jigo wanda da ya san irin cin mutuncin da ainihin Idrisu ya ma jam'iyyar APC a lokacin gangamin neman zaɓe, bai yi APC ba, jama'arsa ba su APC ba, hasali ba mugun zagi ya ma APC da shugabannin APC. Sai kuma gashi abin takaici wai yanzu shugaba ne na APC wai ya je fito da belinsa. Amma bari in samu ku wannan bidiyo ku gani da idanunku, ku ji abin da yake faɗa. Ya ku shugabannin APC, saƙon nan isa zuwa gare ku, ga tukuicin da Idris Abdulaziz ya yi muku, kuma har kuka sa hannu kuka fitar da shi daga cikin wannan bala'i na rena manya. Dama ya saba duk mutanen ƙasar nan babu wanda Idrisu bai rena ba. Ya zagi ainihin gwamnan Bauchi, ya zagi Isa Aliyu Pantami, ballantana kuma malamai, ba malamin da Idris ya ɗaga makafa. In dai ba tafiyar kuɗi ko ra'ayin kuɗi da shi ba, to ba wani abu ne a wurin Idris ya zazzage ku. To bari su samu ku ji tukuicin da ya baku a wannan aiki da kuka yi na fidda shi daga ainihin cin mutunci ga Sayyidina Rasulullahi.
Muslim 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 a ina? Dan takarar ma da matarsa Kirista ce, fasto ce, ko matan Tinubu ba fasto ba ce? Su kwana gado ɗaya da ita, su tashi da ita, kuma an san yadda mata suke da influence akan shugabanni, musamman ma Yarbawa. Shi da kuke wannan haukar? Fasto ce fa. To mu ji, bari mu koma. Ai Tinubu ya yi gwamna a Lagos ko na shekara 8, bai yi ba? Don Allah Kiristoci ku gaya mana, a matsayin Tinubu na musulmi da yi ATS yana shugaba, yana gwamna a Lagos, ku gaya mana abu ɗaya tak da yawa musulunci wanda mu da mu iya bada misali bai Kiristoci ba a Lagos. Ku gaya mana. Kai, gwamna kiristan da yake kai, wa ɗora shi ma? Tinubu ne, yaron Tinubu ne, ko ba haka ba ne? Don Allah irin waɗannan ne kuke ta wannan haukar, kuke ta haukan, kuke cewa an ɗora musulmi da musulmi, irin waɗannan musulmin. Sai zane cewa don Allah.
To alhamdulillah, ina fata kowa ya gani da idanunsa yadda Idrisu yake zagin Bola Ahmed Tinubu. Ya ce matarsa fasto ce, ya ce arniya ce, ya ce kuma a ku shugabannin APC da kuka yi Muslim Muslim, ku ji abin da ya faɗa da kunnensa, ya ce ba addini kuka yi wa ba, kuma ya nuna da irin kaman kowa mutanen kirki ba ne. Na farko kaga ya zagi Bola Ahmed Tinubu, na biyu kuma ya zagi mataimakin Bola Ahmed Tinubu, wanda dama a tafiye shi shi kwata-kwata bai mara ma APC baya ba, bai taimaka ma jam'iyyar ku ba, bai kuma yi ku ba, hasali ma rushe ku yayi, rushe tafiyar ku yayi. Yanzu kuma ya shiga cikin bala'i, ya fara neman ku. To wannan zai tabbatar muku da cewa wannan mutumi wallahi azim ba mutumin arziki bane. Shugabanni ko ya suke ba a yadda ku lakanta su ko ku zage su ba. Yanzu gaji ya ci mutuncin mutane uku a jere, ya ci mutuncin Bola Ahmed Tinubu, sannan ya ci mutuncin mataimakin shi. Ba ya ce Muslim Muslim ba, wa'innan su ne Muslim Muslim ɗin da kuka zaɓa. It means kenan da Bola Ahmed Tinubu da mataimakin shi Kashim Shettima da matar Bola Ahmed Tinubu babu wanda ainihin Idris Abdulaziz bai zaga ba. Kun dai gani da idanunku kuma kun ji. To amma kuma abun mamaki aka ce akwai wani daga cikin shugabanni na APC, yadda labari ya zake mana, wai shine ya je ya tsaya aka ga girmansa da kimarsa kuma aka yi belinsa. Saboda haka wannan mutumi da kai belin wannan bawan Allah, tsakani da Allah mu al'umman manzon Allah, masoya manzon Allah, ba ka yi mana ainihin abin da muke so ba. Abin da ya sa muka ce ba ka yi mana abin da muke so ba, a ka'ida duk wanda ya ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kashe shi ma ake a addinin musulunci. To ko da ba a kashe Idi Abdulaziz Dutsen Tanshi ba, A sakaya mana shi domin wannan gubar da yake yaɗawa a cikin al'umma ta ɗanyi ainihin sauƙi. Fitowarsa yanzu ya ƙara hura wutan bala'i ne. Domin wallahi tallahi koyarwar Idris Abdulaziz idan ka duba ta tun daga farko koyarwa ce ta ainihin asalin Boko Haramun. Domin duk wanda ba su ba yaƙan shi suke arne ne ba musulmi ba. Kuma wannan ita ce aƙida ta Idi Dutsen Tanshi, duk wanda ba shi ba ainihin ba musulmi ba ne, arne ne, kuma zai iya yaƙansa. Kamar yadda kun ji da kunnen ku, a yanzu haka akwai bidiyo wanda yake ba da labari an ɗan samu takaddama tsakanin al'umman gari da kuma Kiristoci. Idi Dutsen Tanshi wai har yana da waɗansu hukuma, har yana da waɗansu ainihin ƙungiya da ya buɗe wasu ainihin hukuma wacce har ma tana da bindiga. Da bakin shi ya faɗa an ɗan samu takaddama ta yadda hukumarsa ce, ƙungiyarsa ce, hukumarsa ce, 'yan sandan shi ne nashi, ma'ana wanda ya ƙirƙiro da bindigogi suka je suka ba Kiristoci kariya. Waye ya ba Idrisu damar riƙe bindiga har ma ya ba yaran shi bindigogi? Wannan ba salon ta'addanci ba ne. Da kunnen ku kun ji ya ku al'umma, ya ce wa ɗalibansa duk wanda yake da ainihin halin siyan bindiga ya siya bindiga. Mutumin da yake ba al'umma daman su siya bindiga, wannan ba ɗan ta'adda ba ne. Duk wanda yake da daman ya siya bom ya siya bom. Duk wanda yake da daman ya siya mixer ya siya mixer. Har yake cewa 'yan fashi ina suke samu. Kaga wannan mutumin wallahi barazana ne ga a Najeriya. Da haka 'yan Boko Haram suka fara ba irin su Idris Abdulaziz a Najeriya wallahi ba ƙaramin barazana ba ne ga gwamnati, ba ƙaramin barazana ba ne ga rayuwar al'umma. Saboda haka gwamnati ya kamata ki duba lallai in dai har kina yin shugabanci saboda al'umma ne, wallahi su irin su Idi Dutsen Tanshi ba irin mutanen da ya kamata a bar su a cikin gari ba ne suna yaɗa barna. Wannan aƙida ta su aƙida ce mummuna, aƙida ce wacce babu Allah babu manzon Allah a cikinta. Saboda haka nan lallai ilalla muna kira ga gwamnati ki janye hannunki, musamman gwamnatin APC wanda Idrisu bai yi su ba, hasali ya ci mutuncin su, hasali ya zage su kamar yadda kuka gani, ya zage Bola Ahmed Tinubu, ya zage Kashim Shettima, sannan ya zage matar Bola Ahmed Tinubu. Idan ma matar Bola Ahmed Tinubu Kirista ce, fasto ce, ai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce la ikraha fid din, babu matsawa a addini, kowa ya ga dama ya addinin da ya ga dama. Walau sha'a rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahida wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuka walizalika khalaqahum. Da Allah ya ga dama sai ya sa kowa ya zama halitta ɗaya ne, al'umma ɗaya ce, babu wani Kirista, kowa ya zama musulmi. Sai Allah ya ce ba za su gushe ba suna saɓani sai wanda Allah ya ji kai, saboda ma saɓanin Allah ya halicce su. To amma ka duba yadda yake ce mata Kirista, fasto ce ma, abubuwa dai gashi nan dai har yana nuna cewa ma a'a Bola Ahmed Tinubu ma shi ma ba shi da bambanci da Kirista, har yana nuna cewa ma shi ma Kashim Shettima ba shi da bambanci da Kirista, domin ba addini za su yi ma aiki ba. To saboda haka lallai ilalla gwamnati ya kamata ki ɗauki mataki, kuma wallahi ba mu yadda da sakin Idi Dutsen Tanshi ba, ba mu yadda ba, domin ya aibata manzon Allah, kuma rayuwar shi a bayan doron duniya barazana ce ga 'ya'yanmu, ga jikokinmu. Wannan guba zai ci gaba da ɗura musu, a cire 'ya'yanmu akan addinin musulunci a mai da su addinin ainihin Ibn Taymiyyah, a mai da su addinin Wahabiyya. Saboda haka muna kira lalle ki ƙara kama Idi Dutsen Tanshi a garkame mana shi, ko kuma a ci gaba da shari'a, domin lallai ilalla APC wannan maƙiyinku ne, bai yi ku ba kuma baya tare da ku. Na yi mamaki yadda aka ce wai an samu wani shugaba cikin APC shi ya tsaya aka fitar da Idi Dutsen Tanshi. Saboda haka nan lallai ilalla muna kira lallai Idi ya koma gidan jiya, a garkame shi, a ci gaba da kulle shi, domin barazana ne barin shi a bayan duniya, domin maƙiyin manzon Allah ne. Allah ya isa tsakanin da kai Idi Dutsen Tanshi.